Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ya kwana biyu. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Lalle Nasir bai da hankali, har ni zai tara da zancen zai ƙara aure? Kai, na yadda maza ba su da kunya. Sannan ba kowannensu ya san halacci ba. Oh ni Halima, ta yaya zan je in samu iyayen Samiha da maganar Nasir zai ƙara aure? Ai sai duniya ma ta zage ni. Da kuwa ba za ta sabu ba ehe. A ɓangaren Nasir kuwa, ko da ya ajiye wayar, sai ji bai ji daɗin maganganun mom ba, amma a zuciyarsa ya ce, babu damuwa mom, zan ci gaba da lallashinki har ki sauko ki fahimce ni, domin ina matuƙar tausayin Radiya. A ɓangaren Samiha kuwa, tuni mai martaba ya sa an tura mata ɗaya daga cikin hadimai mata, domin ta taya Samiha reno da kuma abin da ba za a rasa ba. Jummai babbar mace ce bazawara amma ba ta taɓa haihuwa ba. Tana da tsafta sosai da son yara. Ita ce wacce mai martaba ya tura Samiha domin ta zama nani ga 'yarta Princess. Haka Samiha da Hanifa suke tafiya school, su bar Princess a hannun Jummai. Da yake dama Princess tana shan madara da kuma ruwa, shi yasa ba ta damuwa har su je su dawo. Haka rayuwa ta tafiya har tsawon watanni 2. A lokacin Samiha ta yi kwana 40 ɗinta, ‘Yarta kuwa ta yi wayo ta yi bulbul da ita abinta. Kamanninta da man kuma sai sake fitowa yake yi. Idonta kuwa da yatsun hannayenta da na ƙafafunta, sak irin na mahaifinta Nasir. Fari ne dai kawai da suma ta ɗauko na Samiha. Samiha kuwa son yarinyar nata yana ƙara shiga ranta. Son yarinyar a kullum sai ƙara shiga ranta yake yi. Duk dare raba dare take tana yi wa Princess wasa. Da haka ita ma yarinyar ta shaƙu da uwar tata. Ko muryar Samiha ta ji ta sani, sai ta fara kuka. Haka dai Samiha ta ci gaba da kula da jaririyar tata da kuma karatunta. Mom kuwa watan su 2 da kwanaki a Jidda mijinta ya samu sauƙi. Suka tattaro suka dawo Najeriya. Satin su ɗaya da dawowa ta yi shirin wucewa ƙasar Cairo. Samiha ta yi murna na ganin Mom kamar ta yi yaya, har kuka sai ya ta yi na farin ciki. Mom kuwa tana rungume da takwarar tata, wanda cika ta da tsaraba iri-iri. Domin siyayya sosai Mom ta yi Samiha da kuma bebinta a ƙasar Jidda. Har da sarƙan gwal Mom ta siya wa takwarar tata. Set ne mai abin hannu da na ƙafa. Kaya kam sun shashi har su rasa wajen ajiyewa. Haka Mom ta yi sati ɗaya tana kula da takwarar tata. Har yawo suke fita a ƙasar. Samiha da Momi da kuma Princess sai su bar nanin Princess a gida da kuma Hanifa. Haka za su je su sha kallo da hotuna su dawo gida. Sai dai akwai abin da Mom take son faɗa wa Samiha, amma maganar nauyin faɗanta take ji. Kuma ba komai ba ne face auren da Nasir yake so zai ƙara. Domin Nasir ya ishe da magiya, ya ishe da magiya a waya, har ƙaranta ya kai gun danginta kuma sun goyi bayansa. Mom tana son faɗa wa Samiha amma ta kasa har ta baro ƙasan ta ba su da kewa. Haka Mom ta dawo da manya-manyan hotunan Princess guda huɗu, ta manna su a falonta. Wani hoton yarinyar tana cikin kekenta tana dariya, domin ta yi wata 3 an fara ajiye ta a keken koyon zama. Wani kuma tana hannun Samiha tana zillewa, da alamu wanda take kallo tana wangale baki tana dariya. Ga sunan dai hotunan kala-kala, ita kaɗai ne babu wanda ya fito a cikinsu. Babu Samiha haka mamu. Babu wanda mata fito a cikinsa ko Samiha. Haka mam take wuni a falanta tana kallon hotunan, tana jin son jikar tata har cikin ranta. Mom bata fi sati da dawowa ba, Umma da Hajiya Salma suka zo mata sanin da dawowa, da kuma duba jikin mijin nata. Mom ta ji daɗin zuwan nasu har ta rasa inda za su saka su dan daɗi. Haka nan suka wuni tare. A lokacin dai dole Mom ta daure, ta cije ta faɗa wasu Umma ƙarin auren da Nasir yake son yi, har ma da ƙin amincewarta sai ta nuna musu. Hajiya Salma dai bata ce komai ba. Umma ce ta ce, "A'a Hajiya, ki bar sa ya auren sa. Ai da ya je na bin matan banza, gwanda ya auren sa. Ita kuma in ta gama taurin kan nata sai ta dawo ɗakin ta." Mom ta ce, "Ni dai Allah ya sani bana son auren nan da yaron na yake so zai yi, domin in aka yi haka ba kyauta wa Samiha ba." Umma ta ce, "A'a, saboda Samiha kuwa ai ba za ta yi masa hakkinsa ba. Ki bar sa yi aurensa kawai, Allah ya sanya alheri a lamarin." Amin Hajiya Salma ta amsa da shi. Haka suka yi mum sallama suka tafi domin a gidan sarki suka sauka. Ikram kuwa iyayen rigima ciki ya tsufa, inda Safwan da Hajiyarsa sun rasa inda za su saka ta saboda tattali. Ita kuwa Ikram ta tada rigima sai ta tafi Hadeja ta haihu. Dole su ba dan sun so ba suka haɗa mata kayanta. Hajiyar Safwan da kanta ta kai ta Hadeja. Satin Ikram 2 a Hadeja ta santar ɗanta kyakkyawan gaske a asibitin su Mimi. A lokacin kuma Samiha tana da wata 4 da haihuwa. Murna kuwa a masarautar nan sun shashi. Umma da kanta ta kira Mom, ta faɗa mata maganan haihuwa. Domin Umma da Mom zumunci suke mai ƙarfi. Ikram kuwa tunda ta haihu suke faɗa da Indo. Domin Indo ta ce ita za ta mata wankan jego don kar ta ruɓe. Ikram kuwa ta ce, Muddin ina ta shigo cikin bayin nan sai ta jefa ta a cikin ruwan zafin. Don haka Inna ta haƙura, domin ta lura Ikram ba kai ne da ita ba. Safuwan ma da abokansa ana gobe suna suka nufi Adeja. Haka ‘'yan uwan Hajiyar sama kusan mutum 10 suka je. Ko da dare yayi, Safwan ya nemi ganin Ikram, haka ta ci kwalliyanta ta kecere ni. Hadima ɗaya tana bin bayanta ta nufi ɗakin. Ta nufi ɗakin da su Safwan ɗin suke. Shi ɗaya ta same sa, yana ganin ta ya tashi ya nufe ta. Ya karɓi yaron yana masa addu'a, ya dube ta ya ce, "Wani suna zan saka wa yaron?" Nasir. Ikram ta ce, "Nasir kuma?" Safwan ya ƙara tambayanta. Tsare shi da idanuwa ta yi ta ce, "Eh." Haka kuwa Safwan ya yi, ya raɗa wa yaron suna Nasir. Sannan ya kwantar da yaron. Ya kamo Ikram ya zanar da ita kan kafafunsa ya fara sinsinan wuyarta. Humra da ta shafa tuni ya tafi da imaninsa. Ya fara kaucewa hanya, Ikram ta yi carab ta riƙe hannunsa ta ce, "Haba yallaɓai, jego fa nake yi, ko suna ma ba a yi ba." Carab ya haɗe bakin su. Sai da ya mai isassa sannan ya cika ta ina mayar da numfashi ya ce, "Wai Nasir ɗin, sunan wa kika zaɓi a saka wa ɗan naki?" Ikram ta ce, "Sunan mijin Anti Samiha ne wanda ba ta son komawa gidansa duk irin halaccin da ummarsa ta yi mata." Rana a ƙasan Cairo na ga diary ɗinta wanda take rubutawa. Wai ta baro princess saboda za ta kai ta wurin mahaifinta. Sai ta haɗa mata da wannan diary ɗin. Domin wai so take ta manta da shi da kuma ‘yar tasa. Shi ne kuma na mata alƙawarin ba za ta manta da shi ba. Ka kuwa, a duk lokacin ta kalli Nasir yaro na, dole ne ita ma tana da nata Nasir ɗin. Safwan ya ce, "Eh, kuma haka ne fa, kin yi dabara. Allah ya raya Nasir ɗinmu." Haka dai suka yi ta shawarwari a junansu. Washe gari kuwa aka sha bikin suna, wanda haddaman domin da sassafe ta taho. Ko ta ji sunan Nasir Ikram ta saka, mum ta ji daɗi sosai ta godiya. Ina cika su da kayayyaki da kuma kuɗaɗe masu yawa. Haka dai aka sha waliman suna, taro ya watse lafiya. Wanda Samiha ta so zuwa amma kash babu hali. Sai da suka yi waya, Ikram ta faɗa mata sunan Nasir ta saka. Samiha ta yi fushi ta kashe wayar. Nasir kuwa a can Ingila, Radiya ta dame shi da zancen auren su. Gayanta ma kullum sai ya musu maganan auren. Haka yasa Nasir ya ƙara da dawo momi akan zancen auren nasa. Bayan da mum ta iya ta amince, domin tana tsoron kada ta hana shi su koma gefe suna aikata masha'a. Nasir kuwa ya ji daɗin amincewar da mum ta yi masa. Amma mum ta ce masa, "Ka tsaya ka ji son. Ni dai batun auren nan naka, kawai dai na yarje maka ne saboda babu yanda na iya. Amma maganan gaskiya, ba zan taɓa son matarka kamar Samiha ba, gwanda ma ka san da wannan." Nasir ya ce, "Ba komai momi na, fata na dama ni kam shine ki amince kuma kin amince. Maganar so kuma kar ki damu, za ki so ta daga zaran kin ganta." Haka dai mun suka gama maganar tasu da Nasir ta ajiye wayar. Tana sanar da mijinta komai. Shi ma fatan alheri yayi. Sannan yayi mun faɗa ya ce mata ta bi lamarin da addu'a. Bayan sati 2 da faruwan hakan, Saif ya aura wa Nasir ƙanwarsa Radiya, inda suka je wani masallaci na musulmai aka ɗaura musu auren. Murna kuwa a wurin Radiya ba a magana. A ranar ta bi Nasir gidansa da ke ƙasar. Suka ci gaba da zaman su. Yana aikinsa tana karatunta. Duk da Radiya ta kasa gane kan angon nata, amma ka take haƙuri da shi. Domin dai ba maganar wata soyayya da yake nuna mata. Haka nan kuma hakkinta na aure ma da ƙyar yake bata. Dan sai ya gama jajja mata aji sannan zai mu'amalan aure da ita. Amma ita kuwa san bata damu ba. Ba ta nuna masa ɓacin ranta ko a fuskanta, domin tana da kawaici da kuma biyayya. Wata rana da daddare suna bacci ta da Nasir. Kawai sai Nasir ya fara mafarkin Samiha tana miƙo masa bebi da ke hannunta. Yarinyan kyakkyawa ta sha kitso 11, sai dariya take ta yi. Ya miƙa hannu zai karɓi yarinyan kenan. Wani mutum ya zo ya ƙwace yarinyan. Ita ma Samiha ta bi wannan matashin. Kawai sai Nasir ya fara kiran sunan Samiha. Samiha, Samiha, Samiha! Firgigit ya farka. Radiya ita ma ta farka. Nasir kuwa sai haki yake yi tamkar wanda ya gudu. Ga zufan da yake yi duk da esin da ke cikin ɗakin. Rike shi Radiya ta yi ta ce, "Zauji, wace ce kuma Samiha?" Cikin harshen Turanci Radiya take tambayarsa da yake bata jin Hausa. Nasir ya ce mata, "Matata ce, mafarkinta ne tana miƙo min bebi." Radiya ta ce, "Matarka? Matarka kuma zauji? Dama kana da mata ne baka sanar mun ba?" "Eh, ina da mata amma ba ma tare, tana Najeriya." "To, kuna da bebi ne da ita?" "A'a," Nasir ya ce. Yi ta yi kamar ta yi fushi, can kuma sai ta ce, "To kana son matar taka ce?" "Eh, ina son ta sosai ma." "To, ni fa zauji, kana so na?" "Eh, ke ma ina son ki, amma ki daure ki bani bebi, domin ina son bebi da yawa, kin ga har mafarkinta nake yi." Rungume shi Radiya ta yi ta ce, "Ai kai ne baka son bani bebin." Nasir ya ce, "To shikenan, bari ki gani."
Daga nan zancen ya canja salo. Samiha kuwa a halin yanzu princess ɗinta ta fara zama. Yarinyar sai waye take ta yi tana ƙara girma. Samiha kuwa tana zaune tana duba assignment ɗinta, wayarta ta yi ƙara. Umma ce kiranta ya shigo. Bayan ta ɗauka sun gaisa ne. Umma take tambayan princess. Samiha ta ce, garacin Umma abun Hanifa tana wasa don ta fi sabawa da Hanifa. Umma ta ce, to ke haƙuri da abin da zan gaya miki. Samiha ta ce, mene ummanmu, wani abu ya faru ne? A'a Samiha, amma Nasir mijinki, uban ƴarki, ya yi aure watanni 2 da suka wuce. Ya aure wata yarinya ce ‘'yar ƙasan Indiya. Dum, Samiha ta ji, wani abu mai ɗaci ya tsaya mata a ƙirji. Umma ta ce, ya kika yi shiru ne? To ni Umma ina ruwa da wannan zancen, ni dai kawai karɓa min takardana a hannunsa shine kawai. Umma ta ce, zancen banza kenan. Kawai ta kashe wayar. Ita ma Samiha ajiye wayar ta yi, ta ci gaba da yin assignment ɗinta ba ta ƙara sa Nasir a ranta ba. Amma a ranar yini ta ranta a ɓace. Bayan shekara 2, Nasir ne ya sauka ƙasarsa Najeriya shi da matarsa Radiya, wanda Nasir rabansa da ƙasarsa shekara 3 kenan. Nasir ya yi kuɗi iya kuɗi, ya zama wani don da shi, da ka gan shi ka ga matashin Alhaji. Wannan duk wata ɗiya mace mai ji da kanta za ta so ta same shi a matsayin mijinta. Domin kuwa Nasir ya cika ɗan gaye, saboda iya gayen sama da kuma naira ta zauna, ba za ka iya gane shekarun Nasir ba, za ma ka zata saurayi ne. Wani mahaukacin tambatsaitsen gida ya gina mom ɗinsa da mijinta a garin Potiskum. Don mijin mom ya yi ritaya a wurin aikinsa, sun dawo garin Potiskum da zama. Tsohon gidansu kuma na gado ya mallaka wa addashi domin su samu wurin zama ita da yaranta. Domin kuwa duk gadon nasu wanda suka gada ya ƙara abin malaman tsubbu kuma buƙatar tasu bata biya ba. Ga 'ya'yanta duk an sako su suna zawarci. Asma'u ce kawai take gidanta, ita kuwa Zainab mijinta har da duka yi mata. Mom ce ma ta tsaya mata shine ya sassauta mata. Shine mom ta ba wa Nasir labarin komai akan 'yan uwan nasa. Shine fa ya mallaka musu wannan gidan. Kuma duk wata mom tana aika musu kayan abinci da kuɗi. Sannan mom ta ba kowace jari. Yanzu kam sun saduda sun bi Allah. Kuma suna alfahari da Nasir da ya zama ɗan uwansu na jini. Basma kuma tana can Maiduguri har da yaranta biyu. Ga azabar kishiyoyi shi ma ya ishe ta. Nasir kuwa wasu manyan motoci ne guda biyu mom ta aika a ɗauko shi. Ɗayan direba ne a ciki, ɗayan kuma escort ne. Mom ta ɗauko domin kare lafiyan ɗan nata. Duk da kuwa tana fishi da shi. Haka Nasir da matarsa direba ya ɗauko su zuwa sabon gidan mom. Tun daga gate mom ta je ta rungumi Nasir. Tana murna, don rabonta da shi shekara 3 kenan. Har kukan murna mom ta yi. Radiya kuwa da ke sanye da abaya baka, ta yane kanta da mayafi. Tana ganin mom ta gane ta, domin kamanninsa ɗaya da Nasir. Har ƙasa Radiya ta durƙusa ta gaida mom cikin hausarta mai daɗi wanda Nasir ya fara koya mata. Mom kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta amsa. Ta kama hannun Nasir suka yi ciki. Ita ma Radiya tashi ta yi jikinta a saɓule ta bi bayansu. Nasir na shiga falon, wasu manyan firim ne na hotunan wata kyakkyawan yarinya sun rafi da hankalinsa. Aƙalla hotunan yarinyar sun kai guda 10. Da wanda mom ta manna da farko, da kuma wasu da Samiha take turo mata ta waya, sai ta wanke su. Yarinyar ta haɗu iya haɗuwa, ga gashi har gadon bayanta, kuma abin al'ajabi, yarinyar tana kama da mom. Sai dai ita yarinyar tana da dimple irin na Nasir, wanda ita mom ba ta da shi. Wani hoton gata tana rarrafe a cikin grass carpet, wani kuma tana tsayuwa, wani kuma tana tafiya ta juya kenan aka mata hoton. Wani ƙasan hoton an rubuta Princess, wani kuma an rubuta Halima, wani kuma an rubuta Sadiya. Nasir dai na ganin hotunan nan ya ji yarinyar ta shiga ransa. Ya ji a duniya babu abin da yake so kamar wannan princess ɗin, domin kuwa son yara ya shiga jininsa da bargonsa. Jin son yara yake sosai a cikin ransa. Ya samu wuri ya zauna, ita ma Radiya ya mata ido ta zauna. Mom kuwa abinci da kayan marmari da lemuka iri-iri ta sa aka kawo musu. Domin yanzu har masu aiki Nasir ya ɗibar mata maza da mata. Nasir dai gabatarwa Radiya abinci yayi, amma ta ce wanka take so ta yi. Don haka mun tuna mata ɗakin da ta ware musu. Tashi Radiya ta yi ta nufi ɗakin, wanda ita ma tana tafiya tana kallon hotunan yarinyar. Kyakkyawan yarinya da ita, wanda take jin son yarinyar a cikin ranta. Nasir kuwa mom ya kalla ya ce, "Mom, yarinyar waye wannan? Gaskiya bebin nan ta haɗu, I like her." Mom ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ce, "Jikar yayata ce wacce take aure a Sudan, wacce nake baka labarin ta? To ɗanta ne yake da wannan kyakkyawan bebin kuma takwara suka min." Nasir ya ce, "Har kama mom yarinyar take yi da ke sosai, gaskiya ina son yarinyar mom. Mom, yaushe ne za mu je Sudan ɗin? Ina son in ga yarinyar nan." Mom ta ce, "Naji, kar ka damu. Yanzu dai ka je ka yi wanka ka fito ka ci abinci." Nasir ya ce, Amma dai mum, sai nake gani kamar baki karɓi Radiya ba. Dan Allah mum, ki so ta koda kaɗan ne kin ji. Ki ji tausayinta, ba ta da kowa sai ni sai ɗan uwanta. Ki min alfarma mana mum. Ki ja ta a jiki koda kaɗan ne. Amma Nasir, ka san fa ba yaran mu bace ba, kuma ba 'yar ƙasar mu bace ba. Ta yaya kake so in ja ta a jikina? Amma mum, amma me? Kawai ka je, zan duba lamarin. Haka Nasir ya je yi wanka, suka shirya shi da matarsa suka fito suka kwashi girkin mum. Inda mom da Nasir suke ta hira har dare, yayin da kowa ya je ya kwanta. Dare yayi, Nasir kasa bacci yayi. Ya sato jiki ya taho falo ya bar Radiya tana baccin gajiya. Hotunan Princess Nasir ya kura ido yana kalla. Mafarkin da ya taɓa yi ne ya faɗo masa. Don bebin da ya gani a mafarkin nasa a hannun Samiha tana matuƙar kama da wannan. Wani hoton Princess ɗin ne ya ja hankalinsa, inda aka ɗauke ta a wajen birthday ɗinta. Hoton ya yi kyau sosai. A lokacin ya gano, bayan kamannin da take da mum, yarinyar ma ta ɗibo kamanni da shi. Wata zuciyar ta ce masa, ina ma wanga bebin taka ce. Nasir ya ce, tawa kuma? Ta yaya? Wata zuciyar ta ce masa, ka sani ko a daren da ka sadu da Samiha rabo ya shiga tsakaninku? Ji yayi gabansa ya faɗi, zuciyarsa tana gudu da sauri-sauri. Barin gurin yayi ya nufi ɗaki. Ya je ya kwanta, amma a wannan daren bacci ya kasa zuwa masa. Tunanin Samiha kawai yake yi. Tunanin soyayyar Samiha ta dawo masa sharkaf. Don haka ya fara tambayan kansa, ina Samiha take? Kwanan su Nasir biyu a Najeriya, amma sai da Nasir ya gwammaci dama bai zo ba, saboda tunanin Samiha da kuma bebin da ya saka wa ransa. Ranar suna zaune a falo shi da mom. Sai wayar mom da ke kusa da shi ta yi ringin. Hoton Princess ne ya bayyana akan wayar. An rubuta suna Mai Dauta Illo, wato surukata kenan. Sunan da ya gani kenan akan numban wanda ake kira da shi. Ɗauka mom ta yi, har suka gaisa amma bai ji ta ambaci sunan waye ba. Bayan mom ta gama wayan ta ajiye ta tashi ta bar wurin. Kawai sai Nasir ya ji ya ɗau wayan ya bincika wani abu. Hannunsa ya kai ya ɗauki wayar. Mu je zuwa. Masu sauraro duka-duka a nan zan dakata. Sai in ce mu tara a kashi na gaba domin mu ga Nasir in ya shiga wayan ko zai samu abin da yake nema? Sannan kwana biyu za ku ji shiru ban yi karatu ba, ban kuma ɗaura na sauran sisters ɗin ba. Abin da ya faru shine tukuna farko nasu shine ɗaya daga cikinsu yayanta ne Allah ya masa rasuwa, shine sanya ba da samu ta yi karatun ba, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma ɗayan rashin lafiya ne ta kamu da shi wanda har sai da ta kwanta, wanda ya zamto cewa ba za ta samu ta yi karatu ba. Wannan shine abin da ya faru na musu uzurinci, babu damuwa, su samu lokacin kansu, babu komai. A ɓangare na kuma a daidai lokacin da saba karatu ɗin kullum ruwan sama ya sauko mana mai ƙarfi, alhamdulillah ni'ima ta sauka mana, wanda karatun ba zai yi ba a nan lokacin, kuma ina ce zan yi shi da rana karatu ba zai yi ba da ranan saboda yaran anguwa, yaran cikin gida, ƙaran mashin ne, wace wace ce duka dai. To dole dai da daren nake yin karatu, to kuma ga daren yayi ga kuma ni'ima ta sauka, sai dai mu ce alhamdulillah. To wannan shine dalilin da ya sanya karatu bai zo ba kamar yadda na yi muku sanarwa a baya. To dai hakan ce ta sake kasancewa a shi ma wannan karo din. Kamar yadda na faɗa muku a baya cewa a wa'innan watannin na ƙarshe-ƙarshen shekara zuwa daga nan har zuwa Disamba gaskiya ana yawan yin ruwa a nan Malaysia. To amma kuma dai akan samu kwanaki da za ku ga an tsallake ba a yi ruwa ɗin ba. To shine abin da yake faruwa, amma dai zan ina ƙoƙari in dan ja baya a lokacin karatun saboda ya zamto cewa Allah ya ba mu sa'a ko zan samu in kammala karatun kafin ruwa ya sauka, saboda lokacin an fara ruwan sai ruwan ya kai asuba bai tsaya ba haka. To duk da kasance dai insha Allahu rabbi game da labarin Samiha kuma yanzu mun zo gangara mun zo ƙarshen shi ma insha Allah, saboda ina tunanin sauran mana last part ne, last episode kenan wanda zan karanta a gaba daga shi labarin Samiha yar mace zai zo ƙarshe insha Allah. Na yi tunanin in karar da shi a yau, amma na ga mintunan zai yi tsawo sosai gaskiya, wayanda suke saukewa zai zamto sai dai su raba shi kashi kashi da dai sauransu, sannan kuma zai yi tsawon dai gashi nan dai wanda dai a raba shi kashi biyun gobe sai mu kammala shi insha Allahu rabbi. Wanda muna kammala shi kuma za mu ci gaba da labarinmu na waye kashe Zara'u, wanda zai zamto shi kuma kullum yana zuwa insha Allah, tunda guda ɗaya ne shi kaɗai ya rage, to za mu mai da hankali akan shi ne tunda shi akwai gasa a cikinsa har mu samu mu kammala a faɗi sunayen waɗanda suka ci gasan da dai sauransu da duk wani abun da ya kamata dai a ciki insha Allahu rabbi. To kada in cika ku da surutu, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku. Sai da safe, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.